Babu abin da ya kamata musulmi ya bashi mahimmanci a karan farko na rayuwarsa kamar haddar Alƙur'ani mai girma. Kuma babu wata al'umma da za ta yi nasara kamar al'ummar da ta mai da hankali wa harkar haddar Alƙur'ani mai girma, musamman yara waɗanda suke matakin farko na rayuwarsu. A gina haddar Alƙur'ani a cikin zukatansu, Alƙur'ani ya samu gurbi a cikin zukatansu, to babu wata nasara a duniya sama da wannan. Kuma bincike na gaskiya da gaskiya ya tabbatar duk mutanen da suka yi haddar Alƙur'ani a matakin farko na rayuwarsu ba sa taɓewa, ba sa taɓewa. Zai yi wahala ka ga mutum ya yi haddar Alƙur'ani a shekarun farko na rayuwarsa, ka je ka ga gungun wasu 'yan shaye-shaye a ce yana cikinsu, ka je ka ga gungun 'yan daba a ce an kama shi a cikinsu. Ya yi haddar Ƙur'ani, ya haddace da gaske, kuma daga baya ya zama ɗan daba, ba a cika samu ba. Ya yi haddar Alƙur'ani da gaske, kuma daga baya ya tambaɗe, ya lalace, ana sa shi a sahun sangaltattu, lalatattu, yana wahala. Babu abin da yake protecting ɗin mutum, yake tsare masa mutuncinsa da rayuwarsa da addininsa kamar Alƙur'ani mai girma. Ba don komai ba, saboda irin sifofin da Allah ya yi ta ba wa Alƙur'ani mai girma suna bibiyar ma'abaucin Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana wannan littafin na Alƙur'ani: "Wa haza kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'u." Allah ya ce Alƙur'ani littafi ne mubarak, mai albarka. To shi yasa in dai kana neman albarka, to ka riƙe Alƙur'ani. Shi yasa wanda ya haddace Alƙur'ani, wannan albarkar tana bibiyarsa. Sannan Allah ya ce: "Wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin." Allah ya ce hudan shiriya ce, shi yasa wannan shiriyar tana bibiyar ma'abaucin Alƙur'ani. Wa rahama, jin kai ne, wannan jin kan na Allah yana tare da ma'abaucin Alƙur'ani. Wa bushra, bishara ce, albishir ne gawa lil muslimin, shi yasa wannan albishir din yana bibiyar ma'abaucin Alƙur'ani. Sannan Allah ya ce: "Summa awrasna alkitaba allazi nastafaina min ibadina, faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairat bi iznillah, zalika huwa al-fadlul kabir." Allah tabaraka wa ta'ala ya ce: "Summa awrasna alkitaba allazi nastafaina min ibadina." Mun gadar da wannan Alƙur'anin ga waɗanda muka zaɓe su cikin bayinmu. Shi yasa zaɓi ne na Allah mutum ya iya yin hadda ta Alƙur'ani mai girma. Alama ne yana cikin 'yan gata, yana cikin waɗanda Allah ya zaɓe su. Sannan Allah ya ce: "Wa anzalna ilaikum nuran mubina." Alƙur'anin nan nur ne, haske ne. Wannan hasken yana shiga cikin rayuwar ma'abaucin Alƙur'ani, sai kaga akwai haske a cikin rayuwarsa. Da haka Allah ya ce: "Qul bi fadlillahi wa bi rahmati fa bi zalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un." Wannan Alƙur'ani shine fadlullah, falalar Allah. Shi yasa akwai falala tattare da dukkan ma'abaucin Alƙur'ani. Sannan ya ce wa bi rahmati, Alƙur'ani rahama ce ta Allah. To waɗannan sifofin, duk inda ka samu ma'abaucin Alƙur'ani, to suna bibiyarsa. Rahamar Allah tana tare da shi, kariyar Allah tana tare da shi, ɗaukaka tana tare da shi. Laqad anzalna ilaikum kitaban fihi zikrukum afala ta'qilun wa innahu lazikrun laka wa liqaumik. Saboda haka Alqur'ani ɗaukaka ce, haka Allah ya ce: "Laqad anzalna ilaikum kitaban fihi zikrukum." To shi yasa duk ma'abaucin Alqur'ani waɗannan abubuwan suna bibiyarsa: albarka tana bin sa, rahama tana bin sa, shiriya tana bin sa, jin kai na bibiyarsa, haske na bibiyarsa, albarka na bin sa. Saboda duk waɗannan sifofi ne na Alqur'ani mai girma. To shi yasa kuma duk mutumin da ya haddace Alƙur'ani, babbar barazanar da ke bibiyarsa, idan ya yi sakaci ko ya yi wasa ya manta. Ina wannan magana ne a matakin farko da kowa idan da kuka yi haddan nan, mazanku da matanku, ku shiga hankalinku. Sannan sauran 'yan uwanku da suke sauraro, wanda yake da 50, yake da 40, yake da 30, yake da 20, yake da 10, yake da 5, mai biyu, duk ku kashe kunne ku ji. Abin da ake ji wa ma'abaucin Alƙur'ani tsoro: ka haddace sai ka bari ya zube, ka kiyaye sai ka gafala ya gudu.
Kamar yadda wannan haddar da kai tattaro Alƙur'ani da kai ka haɗiɗiyo shi a cikin zuciyarka ɗin nan, kamar ka haɗiyi shiriya ne ko? Kamar ka haɗiyi rahama ne ko? Kamar ka haɗiyi albarka ce ko? Ka haɗiyi haske ne ko? To manta shi kuma kamar ka amar da wannan rahama ce, ka fita daga cikin wannan hasken ne, ka fita daga cikin wannan albarkan ne. Saboda haka kaga kenan lalacewa tana bibiyar ka. Wannan hasken kamar ka fita daga ciki ne, ka shiga me kenan? Ka shiga cikin duhu. To wannan duhun haka zai yi ta bibiyar rayuwarka yana bakanta ta. Shi yasa babu hatsari da sabo da zunubi kamar mutum ya haddace Ƙur'ani kuma ya yi sakaci, daga baya ya manta wannan abin da ya haddace. Shi yasa wanda duk ya haddace Alƙur'ani, to ba haddar ba ne mafi girma, yaya haddar za ta zauna shi ya fi komai girma. Dole ka mai da Alƙur'ani ya zama abokin rayuwarka. Dole ka zanto ka mai da karatun Alƙur'ani wani ɓangare na rayuwarka. Dole Alƙur'ani ya zama wani part of your life, wani tsagi, wani ɓangare na rayuwarka. Baka gajiya, baka ƙosawa da karatun Alƙur'ani mai girma. Dole daily, kullum ka zama kana da wani abu da ka ɗaukar wa kanka, sai ka yi tilawarsa, sai ka karanta shi na Alƙur'ani mai girma. Wannan shi zai sa haddata ka ta zauna, kuma wannan haske da albarka da shiryar su ci gaba da bibiyarka a cikin rayuwarka. Bincike ya nuna a wannan zamanin babu jarin da ya kai Alƙur'ani mai girma. Jari, babu jarin da ya kai Alƙur'ani. Bincike ya tabbatar da aka gudanar a ƙasashen Musulmi kamar ƙasar Sudan, kamar ƙasar Malaysia, kamar ƙasar Indonesia da wasu daga cikin ƙasashen Musulmi, bal an gudanar da shi ma hatta a nan a cikin gida Najeriya game da Alƙur'ani. Akwai wani mai koyar da sana'o'i irin na hannu a nan a Najeriya, ya gwada, an tabbatar haka ne. Ya ɗebo mutum 10 graduate waɗanda suka yi digiri, suka yi sabis, sai ya ɗebo mutum 10 hafizan Alƙur'ani, za a koya musu sana'ar tare. Wayannan mahaddata Ƙur'ani ne, daga tsangaya aka ɗebo su, ba su san ko a ba. Wayannan kuma graduate ne, sun yi digiri, sun yi sabis, za a koya musu sana'ar, kuma ana son a koyi sana'ar a cikin wata 6. Wa'annan mahaddata Alƙur'anin sai da suka koyi sana'ar da wata 3, sannan masu digirin can suka koya. Wayannan mahaddata Ƙur'anin a wata 3 har sun koya, amma wa'annan da suka ci wata 6n sannan suka koyi abin da ake buƙatar su koya. Me yasa suka koya da wuri wa'annan mahaddata Alƙur'anin? Saboda albarkar Alƙur'anin nan da ke tattare da su, albarka hasken nan na Alƙur'anin da ke tattare da su. Shi yasa da yawa a Sudan yadda ake yi shine, mutum a matakin farko na karatunsa za a sa shi ne ya haddace Alƙur'ani. Bayan ya haddace Alƙur'ani, to sai a saka shi kuma ɓangaren boko. Sun fahimci in aka biyo wannan layin an fi yin nasara. Idan mutum ya haddace Ƙur'ani, syllabus ɗin nan na sakandare da zai yi shekara 6 yana karantawa, sai bincike ya nuna a shekara 2 ko a ƙasa da shekara 2 ana iya shigar mai da wannan syllabus ɗin ya fahimce shi fiye da wancan da ba shi da Alƙur'ani da ya yi shekara 6 yana koya. Haka bincike ya tabbatar. A Sudan haka ake. Yaro kawai ƙoƙarin ya haddace Ƙur'ani. In ya haddace Ƙur'ani, wannan syllabus ɗin na sakandare a shekara 2 ake shigar mar, kuma ya fahimce shi, ya haddace shi, ya kiyaye shi, ya zauna ya rubuta jarrabawa, ya cinye jarrabawar fiye da wancan da ya yi shekara 6 sannan ya zo ya rubuta SSCE. To abin da ya sa aka ce babu jarin da ya kai Alƙur'ani, shi yasa yanzu bincike ya tabbatar yaran da suka fara haddace Ƙur'ani, abin da suke yi a fagen ilimi, mayatar da suke nunawa, da bajintar da suke nunawa, da gwanintar da suke nunawa, bincike ya tabbatar da babu wasu da suke irin wannan kamar su. Kuma kun san dukkan wani tattalin arziki da ba a kan ilimi ya ginu ba shirme ne. Shi yasa yanzu a duniya ƙasar China tana daga cikin ƙasashe mafiya ƙarfin tattalin arziki.
Wanda kuma ake ganin ma za ta iya zama madugu tattalin arzikin duniya nan da wani lokaci. Me yasa? Saboda ilimi. Saboda ilimi. Babu wani tattalin arziki mai kyau mai ɗorewa kamar tattalin arzikin da ya ginu akan mai ilimi. Amma tattalin arzikin da ya ginu akan ma'adanai shirme ne. Yanzu Najeriya tana da ma'adanai, amma shirme ne, muna cikin talakawa fukara a duniya. Yanzu kwanan nan ma an saka mu, ina jin ko mu ne na ɗaya ko mu ne na biyu a duniya a talauci. Kuma gashi muna da man fetur. To babu, amma China kowa ya yarda in ana lissafin tattalin arzikin duniyar su ne. Da me suka dogara? Da ilimi. To shi kuma babu ilimi a yanzu mai quality kamar ilimin da aka gina shi bayan an haddace Alkur'ani mai girma. Shi yasa yanzu waɗannan mahaddata da za a ɗaure musu gindi, a ƙarfafe su wajen su yi haddar, sannan sai a ɗauko su, sai a sa su a fagen sana'o'i, a sa su a harka ta ilimin zamani, to nan da ɗan ƙaramin lokaci za mu fita daga talaucin da muke ciki. Shi yasa masana suka ce babu wautar da gwamnatin Najeriya take yi kamar da har yanzu ba ta yadda da almajirai ba waɗanda suke aikin haddar Alƙur'ani, wai bata ma yadda karatu suke ba. Discouraging ɗinsu take a madadin ta yi encouraging ɗinsu. Domin wa'annan da za ta tsaya ta kula da su, ko ta kula da su, a sama musu skills ɗin da ya kamata su samu maharat, a koyar da su sana'o'i ko, to wallahi a cikin shekara 10 ina tabbatar muku Najeriya sai ta shiga sahun ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki a duniya, saboda bajintar da waɗannan ma'abota Alƙur'anin za su zo su yi. Saboda haka, amma rashin fahimtar wannan shi yake bai da mu ba. Shi yasa ko duniya ce in ana so a same ta yadda ya kamata, to a riƙe Alƙur'ani mai girma, a riƙe Alƙur'ani mai girma. Da 'yan bokonmu suke fahimtar wai yaro da zarar an tashi za a sa shi a makaranta, kamar wai makarantar Ƙur'ani ba ta da matsayin da za a saka yaro daga safe zuwa yamma, sai dai ya ringa raɓa darni. In ya je boko ya wuni, da yamma shine sai ya shiga ajin Ƙur'ani. Amma wai Ƙur'ani bai da matsayin da za a ce a zo a shiga ajinsa da safe. Wannan fahimtar babu gurguwar fahimta a duniya kamar ta. Ko duniyar kake so, to ka bashi Alƙur'ani, sannan ka zo ka bashi duniyar, sai duniyar ta fi samun gindin zama. Shi yasa yanzu daga cikin makarantun da a Najeriya suka yi nasara, aka yadda suna fitar da ƙwararru ko nagartattun ɗalibai, akwai makarantar Nurul Haq, wanda a ƙa'idar su matakin farko duk yaron da kafarsa ta taka makarantar shine sai ya haddace Ƙur'ani. Ba za a masa wata magana ba, ko a ba mai rubuta masa, sai ya haddace Ƙur'ani. Matakin farko in ka shiga ka haddace Ƙur'ani. Yanzu kun ga da yawa manya-manyan 'yan boko da 'yan siyasa da yake wayayyu ne, idan ka je Nurul Haq, 'ya'yan gwamnoni suna nan, 'ya'yan ministoci suna nan, manya-manyan perm sec 'ya'yansu duk suna can, manya-manyan waɗanda ake nuna su ake ga su ne bokon da kafarta, duk 'ya'yansu suna can. Sun yadda da wannan tsarin saboda tsari ne da aka gwada aka tabbatar, tsari ne da aka gwada aka gani. Na farko dai, kamar yadda na gaya muku, wanda ya haddace Ƙur'ani kamar wannan ka samu tabbaci ne akan in Allah ya yarda ba zai lalace ba. Sannan na biyu kuma, bayan ya samu haddar Ƙur'anin nan, duk abin da kake so ka koya masa a cikin ƙanƙanin lokaci yake fahimtar sai koye shi. Amma yanzu mu a nan, abin takaici, abin tausayi, sai ka samu mutumin da shi a bokon ma bai samu komai ba, har yanzu yawo ike da koɗaɗɗen silifas, amma wai bai yadda ya saka ɗansa ya haddace Ƙur'ani ba. Shi yana ga in yi haka kamar zai ɓata masa bokonsa, ko yaron ba zai samu abin da ake buƙata ba. Abin tausayi. Ku duba yanzu gwamnoni da ministoci da manya-manyan perm sec perm sec a Abuja, su ne suka yadda 'ya'yansu su fara haddace Ƙur'ani kafin komai, wanda in daɗin bokon ne su suka fi kowa sani. Nan kuma ka samu mutumin da ike kokuwa da lomar da zai kai bakinsa, amma wai har yanzu shi bai yadda ɗansa ya fara samun Ƙur'ani sannan komai ya biyo baya ba. Abin takaici ne, abin takaici ne.